A jihar Colorado mai yawan tsaunuka a nan Amurka, hukumar baje kolin wasannin dabbobi ta karɓi bakuncin gasanni kusan 30 na sukuwar tutsu ta dabbobi. Wakilin Muryar Amurka Scott Stearns ya yi mana duba kan sukuwar tutsu ta ƙananan yara da tumakai.
Ƙwararrun masu wasan dawaki ba tare da siddi ba sun tara 'yan kallo a wasan West Stock na ƙasa a jihar Colorado. Amma a wani gefe kuma an shirya gasa a ƙaramin dandalin taro da ke kusa, inda yara ke hawan tumaki a wani taron iyali da ake kira Mutton Busting, wanda ke kwatanta dabbar daji zuwa ta gida ta hanyar karyawa ko wahal da ita a ciki. Millie Michelle ta sanya hular kwano da abin rufe fuska, ta saka rigar hawa, ta nemi iyayenta su rattaba hannu a kan yarjejeniyar ɗauke doka.
It was super fun. I was hanging on to the side.
Akwai daɗi sosai. Na maƙale a gefe guda kuma na faɗi, sai wani ya ɗauke ni, kuma ba ni da matsala.
Okay.
Parker Wilcox ita ce ta yi hawa mafi daɗewa a wannan dare.
It feels like an elephant's
Na ji kamar ina kan fatar giwa, amma yana da ɗan laushi, kuma kamar na hau babbar giwa, amma kuma ba haka ba ne, kana kan babban rago ne.
You're riding a big elephant, but you're not. You're just riding a grown-up sheep.
Yayannin Sedona Abita maza mahayan tumaki ne, don haka ta ce tana sane da abin da za ta gani.
It's a little scary, but
Akwai ɗan tsoro, amma kuma akwai daɗi. Na yi tunanin ragon na ƙoƙarin kayar da ni.
The sheep is gonna just get me off.
Mahaifiyarta tana da wani tunani daban.
At first I'm like, she looks
Da farko sai na ji kamar ta ɗan yi ƙanƙanta duba da ragon, kar ta ji rauni ko ta yi tsananin gudu. Ta ce wani ɓangare ne na hajar ka nuna ƙwarewa.
It's just part of the ranch life.
Ai kawai wani ɓangare ne na rayuwar kiwo, kuma ɓangare ne na abin da muke yi. An kwashe sama da shekaru 40 ana wannan wasan hawan tumaki a wasan Western Stock Show na ƙasa, tare da ba da lambobin yabo da yawa ga ƙananan mahayan na bana.